Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Tsofaffin gwamnoni biyar da suka fuskanci ƙalubale mako guda bayan barin su ofis. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Waru da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Kwanaki kaɗan bayan rantsar da sabbin gwamnoni da waɗanda suka dawo karo na biyu su 28 a shiyoyi shida na ƙasar nan, an fara samun takun saƙa tsakanin sabbi da tsofaffin gwamnonin. Hakan na da alaƙa da irin yadda sababbin gwamnonin suka kalli yadda aka gudanar da dukiyoyin jihohin ta hanyar da ba su kamata ba. Legit Najeriya ta zaƙulo muku wasu guda biyar daga cikin gwamnonin da suke fuskantar ƙalubale daga magabatansu a tsofaffin jihohinsu. Tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na ɗaya daga cikin wanda suke fuskantar ƙalubale daga jihohinsu. A ranar Juma'a ne daren Asabar Abba Kabir Yusuf ya fara rushe gine-ginen da aka yi su ba bisa ka'ida ba, waɗanda ya ce filayen na gwamnati ne. Abba Kabir ya fara rushe wasu gine-gine a filin sukuwa da wasu wurare a birnin Kano, babban birnin jihar Kano, wanda tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya amince da su. Tun ranar da aka rantsar da shi, Abba Kabir Yusuf ya sha alwashin tuhumar Ganduje kan wasu maƙudan kuɗaɗe kimanin naira biliyan 241 waɗanda aka bar masa bashi. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.